Daga baya aka ce, a yanzu kan wajibi a sa wando. Sai ya zama yanzu an farlanta sa wandon ɗin, ya zama halal. Me ya kawo shi? Zamani da kuma yanayi ya sa yanzu ake sawa. Ba sai wajibi ya zama dole ne kullum ka yi la'akari. Kullum ina misali, idan ka je yanzu Egypt, Misira, akan tona rami, ƙaton rami, kamar girman masallacin nan, sai a gine shi, sai a ajiye, sai a sa slab. Idan mutum ya mutu, musulmi ne, aka mishi sallah, a sa shi a cikin akwati, a zo a zura da igiya ajiye. Me ya sa? Ba su da wurin da za a binne, ba su da wurin da za a binne mutum. Idan aka ce za a dinga tono, babu wurin da za a tona din a binne musulmin din, sai ya zama sai dai a yi haka, a sa shi a cikin rami. To yanzu mu kuma nan, idan musulmi ya rasu, aka sa shi akwati aka binne shi, yaya? A ce ku ce ba za ta kare ba. Ba fa haramun ba ne binne musulmi a cikin akwati, ba haramun ba ne. Mu a nan yanayin mu, mun tashi mun samu ba a sa musulmi a cikin akwati, haka karatun yake. Ha, yanzu misali, matan mu suna zuwa kasuwa cefene? Na? Ba sa zuwa kasuwa cefene matan mu a nan. Na? Yanzu idan ka je irin Maiduguri, ka je ƙasar Yoruba, mata suna zuwa cefene ko ba su zuwa? Suna zuwa kasuwa? Eh? Ba sa zuwa? Suna zuwa. Yanayin su ne a wurin. To mu kuma me yasa duk inda Shehu Usman ya raba tutotinsa guda 14 nan, ya sa cewa kar matan mu su fita, ya yi kulle? Duka tutocin shi 14 ya ce a yi kulle. Shi ne Adamawa, Gombe, Bauchi, Jama'are, Katagum, Misau, Hadeja, Kazaure, Kano, Katsina, Daura, abuna Zaria shine Zazzau, Bida Nupe, Ilori. Wannan su ne tutocin Shehu Usmanu. Ya raba guda nawa? Guda 12. Ya raba guda 11. Muhammad Bello ya ba mutanen Kazaure lokacin da Shehu Usmanu ya rasu sun zo. Ya ce ga alkawarin da Shehu ya naɗe tuta zai ba ku, kun zo ya rasu, ga alkawari. Bida Nupe da Ilori, Abdullahi Gwandu, shi ne Shehu Usmanu ya sa ya ba su tutocin. Shi ne ya sa tutar 14. Musamman ka cire Bida Nupe da Ilori, su ba su damu da wannan kulle ba. To su me yasa mu a nan Shehu Usman ya ce mana, musamman Hausa Fulani, ya ce matan mu kar su riƙa fita? Don me yasa? Yanzu ka je Kogi, Kwara, Neja, duka wannan za ka samu matansu, za ka ga matan musulmi ne, za su je kasuwa, za su je su yi cefane, za su je wurare kaza, ba laifi ba ne. Idan ka je nan gabas, ka samu Bare-bari da Shuwa ɗin nan da sauran wasu ƙabilun wurin, za ka ga matan su za su iya su je kasuwa cefane, za su iya. To me yasa? Haka in ka je Yorubaland. To mu me yasa nan aka hana mu? Na? Abun da yasa ba wanda ya kai Bahaushe, Hausa Fulani sha'awa. Kuma ba wanda ya kai Hausa Fulani rashin tsoron matan mutum. Babu. Ko akwai? Na? To, Alhaji Ibrahim ce rufe kaɗan. Gaskiya ne. Matsalar, in ka je wancan wurare, da wuya ka samu mutum yana neman matan wani. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Wallahi yana da wahala ƙwarai da gaske. Inda aka shahara da abun Hausa Fulani ne. Kuma Hausa Fulani sun fi sauran mutane ɗin sha'awa. Sun fi. Shi Shehu Usmanu da yake ya sa kayansa, nashi ne, sai ce matan kar su fita, a rufe. Sanadiya ne, yanayi ne na environment inda muke.
Shi yasa haka yake faruwa. To dama shi kullum musulunci yana ba da hukunci ne daidai inda kai aka same ka. Kullum ina misali, idan mutum ya mutu, mu a nan in an je an sa shi a kabari, ba wani shimfiɗi da za a yi a kabari. Amma akwai wasu wuraren da idan mutum ya mutu, in an sa shi a kabari, akan sa mishi bulok ɗin tabo ya ɗaga kansa, a sa bulok ɗin tabo ta kafarsa ya ɗaga. Da Allah sai ya zama yanzu mu a nan an kai mutum kabari an sa shi, an sa wannan, akwai zaman lafiya? Sabon abu aka kawo. Gaba ɗaya sai ka ga duk gari an cika da magana. Akwai wuraren su ka je India, Pakistan, su Indonesia ɗin nan, idan mutum ya rasu aka sa shi a kabari, kafin a binne za ga an zo an tsaya a kansa, an ibi ƙasa turbaya an zuba a kansa sau uku. Sai ana karantawa fiya khalaqnakum wa fiya nu'idukum wa fiya nukhrijukum taratan ukhra. Sai zama yanzu ma'aikinka ne ya rasu, aka zo makabarta aka sa shi, sai ga abokinka yana iban ƙasa yana zubawa akan likafaninsa a cikin kabari, akwai zaman lafiya? Sai ka ce dama haushin babana ɗin kake ji ya mutu kuma kana zuba mishi ƙasa a makabartan, za a fara kokuwa. Ko da muka anan kan mun saba da kokuwa a makabartan ko kar a yi addu'a, kar a zanna, kar a haɗa ƙasan gabas da yamma, a raba ƙasan a haɗa. Kullum wannan rikici muke a makabarta, wanda kuma duka rikicin ɗin ba abu ne da ya taka kara ya karya ba. Sai ga ana kada jijiyoyin wuya. Idan ka ce mutum ya tsaya ya yi addu'a makabarta, manzo Allah ya yi. Idan ka ce ya zanna ya yi addu'a, manzo Allah ka ya zanna ma har ya sa kafarsa cikin kabari, ya sa kafarsa cikin kabarin mamaci. To kana gani manzo Allah yana zanne, wani kuma ya tsaya ne? Sahabbai ai su masu ladabi ne, ba irin mu ba. Su a gaban manzo Allah ai ko kora mishi ido ma ba sa yi, ko hannu sai in ya ba su ke bashi. Sannan sai ya yi addu'a. Kuma sai ya ce mana ma idan aka samu zuwa kabari, fasalu lahu tasbita fa innahu lana yusalu. Ku roƙa mishi sauƙaƙewan hisabin kabari, don yanzu an fara tambayarsa. Yusalu ya ce ala fili mudari, ana tambayarsa. To kaga yanayi ne. Shi Imam Malik kuma sai ce a'a, idan aka samu zuwa kabari, ƙasa na ƙasan shi ake sawa ta ina ne? Shine ta yamma ko ta gabas? Na sama shine ta yamma ko? Na ƙasan shine ake sawa ina? Gabas. Sai Imam Maliki ya ce idan aka zo za aka binne mutum, ƙasa na saman a sa fara sa shi, sai a kawo na gabas ɗin wanda yake ƙasa sai ya koma sama. Yace misali shine idan kana takaman ilimi ko kuɗi ko wani mulki, in ka zo ka kalli wannan tudu, shine hikima a sa yayi tudu, sa shi yayi tudu, don in ka zo wurin ka ga alama yadda ya tudu, ka san wani ne a kwance. Wataƙila za ka iya tunawa shek wane ne a kwance, ko Alhaji wane ne, ko shugaban ƙasa wane ne, shi ne ke kwance a wannan wurin. Ka san cewa wataƙila ya fi ka kuɗi, ko ya fi ka ilimi, ko ya fi ka sarauta. Shau nan Imam Malik ce don ya zama ya sa ka tsoron Allah, ka tuna Allah cewa wani ne fa yake kwance a cikin wannan rami. Wannan shine hikimar. To amma sai ya zama me mu kuma yanzu in an je an kama hayaniya. Shi na kuma na gaya wasu, na ce an bar matsala a cikin gida, an tafi makabarta, an je ana cece kuce. Menene matsala a cikin gida? Namiji ne zai rasu, a ɗauke shi a je a binne, ba a dawowa a ga taya matan suke yin takaba. Wani abokinmu ya rasu, muka kai shi makabarta, da muka dawo sai aka ce to ya kamata mu shiga cikin gidan. Da na shiga cikin gida, matansa kuma huɗu ne. Sai na samu tsohuwa ɗaya bakin ƙofa ta nan, tsohuwa ɗaya bakin ƙofa ta nan. Wai sai na ce ina matan? Sai aka ce min an riga an sa su takaba, wai ɗum nastini ɓe suddare. Wannan tsoffi ɗaya tana nan, ɗaya tana nan. Sai nake cewa a'a, an sa su kuma a cikin takaba? Aka ce eh. An sa su a cikin takaba? Aka ce min eh. Sai na zo na ce a su fito. Sai tsohuwa ɗaya ta ce min a'a, haɗin gurtata ko ake nasti nasina masu dare. Na ce da laki ya kuri da Allah buje. Suka fito. Na ce kowa ta koma bakin ƙofar ɗakin ta koma. A sai da aka sa su a takaban ma miƙe sawayen suke yi.
Wai ba za su nade sawun ba, kuma ba za a musu wanka ba sai ranar Juma'a. Nan ma wata tsohuwa za ta zo ta tsefe gashin su, ta nemo ƙwarya, a zuba ruwa a ciki, da shi za a musu wanka. In tana tafiya ko za ta je bayan ɗaki, ba za ta je ita kadai ba. Wannan tsoffi da suke zanne sun sa su takaba nan, ita za ta raka ta bayan ɗaki, kuma ba za ta tafi a miƙe ba, tana ɗan tsunkuye tsunkuye, kuma ba za ta ɗaga idonta ta kalli sama ba, wai za ta ga mijin. Suna zanne a ciki. Na je na same su, na fitar da su. Na ce to duk wanda mijinta ya rasu, labari ya zo mata mijinki ya rasu, daga lokacin takaba ya hau kanta. Abu da shari'a yake so, wataƙila tana sake da wasu ɗan kunne masu tsada da sarƙa, ta yi wani kitso wanda yake zai attracting na mutum, namiji kenan, ta warware kitso, ta cire wa'annan ado da take da shi din, ta zanna ta fara yin takaba. Sai ta zanna wata 4 da kwana 10, shine takabanta ya ƙare. Batun cewa kar ta je bayan ɗaki tana tsaye, na ce ba ma sama ba, in ta zo ta hau gidan sama ba, ƙarshe kallon sama kenan, babu wani laifi a kanta. Sai zama an girmama abun da shari'a bai ƙarfafa shi ba ma sosai, sai aka watsar da abun da shari'a ya yi horo a kansa. Yanzu sau da yawa za a ga an sake mace shika na idda, gobe sai ka haɗu ita da kunu ko da doya da ƙoyi a bakin kasuwa, ta je talle. Sai in ka saya ka ci, ka tambaye ta, "Ranki daɗe, a wani anguwa kike ne kam?" Ta ce ma, "Wallahi ma kwanan nan ne, bai wuce kwana 3 da fita na ba, bari na gama idda zan gaya ma." A bakin kasuwa, wanda haramun ne ma a musulunci in tana idda wani ya ganta, sai ta gama iddanta. Takaba kuma wanda ya zama idan ita take ciyar da kanta, shari'a ya ce ko kasuwa ta je, ta yi ta nemo abin da za ta ci ta dawo. Kuma shari'a bai hana ta yi wanka ba, ado ne shari'a ya hana ta, kar ta yi ado tamkar mace da take da miji, don gudun abun da zai jawo. Akwai abun da ake cewa ƙa'idar shari'a, sanad a wani abu zai jawo wani abu ya auku. Shi wannan adon, wannan kwalliya da ta yi zai iya jawo wani ya yi sha'awarta. Idan sha'awa ya kasance, wataƙila miji ne ya rasu ya bar yana da ƙanne maza a gida, sun ga matar yayansu tana kwalliya kuma tana takaba, ana gudun abun da zai biyo baya. Wannan shine hikimar da sa shari'a ya hana. Shi kullum shari'a ya hana abu, idan ba a bi shi ba, to ƙarshe a ji kunya. Yanzu ai shari'a ya hana ka shiga bayan ɗaki ka tuɓe tsirara za ka yi wanka a matsayinka na musulmi. Shari'a ya hana ka zama ko da ɗan gajeren wando. Shari'a ya hana wannan. Da ya hana, wasu na cewa, "Kai haba, ya za ka shiga bayan ɗaki za ka yi wanka, kuma ya kamata ka tuɓe tsirara ka yi wanka, ai bayan ɗaki ka ne." Sai wani babban dattijo yana da babban gida da ‘ya'ya maza sun dukan su yi aure, irin manyan gidaje ɗin nan. Sai dattijo ya shiga bayan ɗaki, ya tuɓe yana wanka, sai ga maciji a bayan ɗaki. Sai ya fito tsakiyar gida dusul, ga surakanai, sai ga baban gida a cikin tsakiyar gida baya da komi. Da Allah an ji kunya ko ba ji kunya ba? Na? An ji kunya. To da Allah da ya bi abin da shari'a ya faɗa fa, kaga ko da macijin ya kore shi zai fito cikin gida da gajeren wando. To yanzu ko ‘ya'yanka ne kadai a cikin gida, daga kai sai iyayensu, ka shiga kai dusul, maciji ya bayyana bayan ɗaki, kai waje, yaya sai ka ji yara, "La baba la," an fara la la kawai shi kenan. Wata rana sai ka shigo gida sai ka ji yara suna cewa, "Ina tuna ran da maciji ya kori babanmu a bayan ɗaki tsirara." Yara masu bara bara bara. To me yasa? A'a, an bar shari'a. Don dama shi shari'a na tafiya, haramun li zati, haramun li gairi, haramun li aridin araba fihi. Akwai wani abu shari'a ya ce haramun ne, in ka duba to me yasa ya zama haramun? A'a, akwai abun da yasa ya haramta, don akwai in abu kaza da kaza ya faru, to zai jawo a tafi haramun. Yanzu zina haramun ne. To me yasa zina ya zama haramun? Abun da yasa aka haramta zina, zai ɓata annasabu.
Zai ɓata dangane. Ana tsoron idan aka yi cikin aka aihu, an yi zina an aihu, yaron sunansa mai shege. Sai shari'a ya ce bai gaji babansa ba, sai dai gaji uwar. To da Allah an samu matsala ko ba samu ba? An ɓata dangantaka. To shi yasa sai shari'a ce zina haramun ne. Sai shari'a ya ce kada kusanci zina. Menene kusantar zina? Wasu alamomi, mace ta sa sutura jikinta a waje zai jawo namiji ya sha'awarta har a ji auka wa wannan. To daga duk abin da shari'a ya hana a hannu din a nisanci abu shine mafi alheri don a tsira daga kamun Allah. Allah ya kiyaye mu. Rabbukum allazi khalaqakum wallazina min qablikum dangi.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Rabbukum allazi khalaqakum allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an. Ay bautawa Allah subhanahu wa ta'ala allazi wanda ay ja'ala ay khalaqa ya halitta muku lakum a gare ku al-arda ƙasa firashan ay hala bisalihi yaftar la ghayata fi salabati. Ma'ana Allah ya sanya muku ƙasan tana da tauri, kuma taurin ba har can ba, in ka taka da kafan kama ba za ka ji yana sukan ka ba. Sannan kuma Allah bai sanya ƙasar ya zama kamar yashin kogi ba. Yanzu da Allah zai yau in mu wayi gari mu samu ƙasar nan duka Allah ya maida ta kamar yashin kogi, dan Allah akwai daɗi? Kana takawa kana nitsewa, babu daɗi. Allah sai ya sanya mana ƙasar in ka taka laushi amma kuma ba za ka nitse ba. To wannan duka ni'imomi ne da Allah ya sanya mana. Wasa ma bina'an, Allah sai ya sanya mana sama kuma ya sa ta yi sama. Allah bai sa ta ta sauka ba. Zamanin Annabi Musa alaihi salam da mutane suka saɓi Allah, ya Allah ya Allah sai sauko ya sa aka ɗauko dutse aka zo tana reto a saman su. Dole suka je suka sujjada. Yana sujjada ya ɗaga ido da yana kallon dutse yana reto a kansa, yana tsoron kana sako dutse. Da yanzu Allah zai sako saman nan ya zama ba za ka iya tsayawa kana miƙe ba, kaga babu daɗi. Sai Allah ya sanya mana ita tana sama, har ma za ka iya shiga jirgi ka fire ka tafi sama, har ka wuce gajimare ka tafi bukatunka. Ce
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع به خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Lokacin da Allah ya sanya Annabi Musa ya kawo musu a taura, sai suka yi su karɓa suka yadda shi. Sai Allah ya sauko musu da dutse, ya ce maza, ya sa mala'iku aka ɗauko dutse, aka yi reto a kansu, aka ce maza ku ɗauka. Da gudu suka ɗauko suka riƙe littafi. Don me? Suna gudun kar wannan dutse ya auka kansu. Yanzu kake ji idan da Allah zai ɗauko wannan duwatsu guda biyun nan na sabana da na abun nan ya so akan garinmu na ana reto shi, to kowa ya zama mai tsoron Allah. Kana na gari daga ga dutsen ni kamar zai sauka kanka, da Allah ba ya zama bayin Allah ba. Da wallahi kowa zai zama bawan Allah. Ko mari tsakanin sai ce ba damuwa, Allah ya hana idan mutum ya zalunci ka karama. Don me? Don ya daga kansa zai ga dutse yana samansa, yana tsoron menene? Mutuwa. Ba ga mutanen da idan za su tafi sun shiga jirgi za ka same su mutane bayin Allah masu tsoron Allah. Don yanzu ya rabu da ƙasa, ya wuce gajimare yana sama can, ya sani a wannan wurin ba wanda zai tsira da shi sai Allah. To za ka same shi Allah Allah. Muka tashi daga Abuja zan tafi maulidi a Kwaibo.
To da muka kusa shiga Akwa Ibom, sai muka samu gajimare. Gajimare sosai. Da muka shiga gajimaren, jirgin kamar in trailer ta shiga gargada. Wasu sun kwanta haka suna bacci. Da ya shiga gajimaren, haba, sai gagar gagar, sai ka ji mutane kowa ya tashi a wurin. Musulmi ka ji subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Wannan kuma ka ji Jesus, in the name of Father and Holy Spirit. A cikin jirgi ne, la ilaha illallah. Sai na dinga, ina riƙe da carbi na dama, ina jan carbi ni bai bacci ba. Sai na dinga dariya. Akwai wata 'yar Roman Catholic tana riƙe da irin ɗan carbin su nan da suke riƙewa na gishi a ɗin nan. Sai tana ja. Da muka sauka airport Akwa Ibom, ta ce mini, "Excuse me, sir." Na ce, "Yes." Ta ce, "Da Allah, me yasa kake dariya ne?" Na ce, "Ah, na ga mutane suna bacci ne, kowa ya huta." Ta ce, "Wallahi ka Allah ka bani mamaki." Ta ce, "Kana dariya?" Wallahi ni dariya na dinga yi. Abun da na tuna da ka manta da Allah, kowa yana gani kamar yana falo sa ne. Da ya ji ta fara motsi, in ka leƙa ka hango kogunan ɗin, ka tabbata fa idan kuka tafi, bayan kuma pilot ya gaya muku tsakaninku da ƙasa ya kai mil 3000. Kai kanka ka san yanzu kan shi kenan kawai an gama, sai ta Allah.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Shi yasa Allah ya ce idan ana cikin kwale-kwale, lokacin da aka ga teku ta fara wasa, ana tsoron ruwa ya ɗagu sama kamar dutse yana zuwa, sai a ga an koma ana ta addu'a, ana ta tuna Allah. Wannan ka lokacin ba wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, duk an koma wa Allah, Allah ɗaya ne. Lokacin da aka zo aka taka kan tudu kuma, sai a manta da Allah, sai a manta da Allah. To wannan kadai, yanzu misali mutum ne baya da lafiya, idan zai kwanta baya da lafiya, ko ciwon ciki, ko wani zuciyarsa yana ciwo, in ka je wurinsa da Allah, me a bakinsa? Allah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Muhammadu rasul sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu ka cikin rashin lafiya, Allah kawai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Allah, Allah. Wai me yake tsoron mutuwa? Da ya samu lafiya kuma ba, ya manta. Na? Ya manta. To shi haka Allah yake, lokacin da ka tuna da shi din, kana cikin damuwa din, sai ya tuna da kai din. Lokacin da ka shiga, ka manta da Allah kuma, lokacin da ka manta da Allah kuma, shi Allah bai manta da kai ba, sai ya tsiratar da kai. Haka was sama'a bina'an wa anzala, shi Allah ya saukar mana minas sama'i ma'an, Allah ya saukar mana da ruwa, fa akhraja bihi, kuma ya fitar mana min anwa'i as-samarati rizqan lakum. Allah ya fitar mana da arziki, shine as-samarat, kayan itatuwa, rizqan lakum, ya zama arziki ne, ta'kulunahu wa tatalifuna bihi dawabakum, ku ci kuma ku kiwata dabbobinku da shi. Wannan duka ni'imomi ne da Allah yake mana. Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishi. Allah duk abin da zaka, sabon da zaka yi wa Allah, kar ka je lahira ka haɗa Allah da wani. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shay'an.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah baya gafarta wa mutumin da ya haɗa mishi. Amma duk abin da sabon da kai, in dai baka yi shirka ba, to Allah zai gafarta ma. Muddin ka je lahira babu shirka. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so, ka je lahira babu shirka, kuma babu haƙƙin mutane. Ba haƙƙin mutane a kanka. To idan ka je lahira da wannan, wallahi Allah zai gafarta ma. Amma ka je lahira ka zalunci wannan, ka ci mutuncin wannan, ka yi wa wannan ƙazafi, ba abun da baka yi ba. In ka je lahira to sai Allah ya hukunci tsakaninku. Ba ga ko dabbobi ba, Allah shi ranar tashi alkiyama, wannan dabba ta tunkuri wannan, sai a sa ta ta rama. Sai Allah ya ce kunu turaba, kasance turbaya. Amma dan adam sai Allah ya kawo, a Allah ya zalunce ni, a ai baka sani ba ma, Allah sai ce, a baka sani ba ma, lokaci kaza ma ai baka na ya ma kazafi kaza da kaza da kaza da kaza. To da haka me ya kawo ladanka, sai a ɗauki lada sai a biya. Yasa manzo Allah ya ce mu yawaita nafila, mu yawaita sadaka.
Mu yawaita yin azumi taɗawu'i, mu yawaita gaya wa juna maganganu masu daɗi, don shi ranar lahira ba a biyan bashi da aikin da ka yi shi na lada, aikin da kai ba dole ba, ba a biyan bashi da shi. Amma farilla, sallan farilla, azumin farilla, zakkan farilla, hajjin farilla, wannan ranar lahira da shi Allah zai biya bashi, da shi zai biya bashi. Shi ne wani malami yake cewa, kada yanzu irin sallolinmu da muke yin nan, idan ba don albarkan ana yawan nafila ba, da Allah ina sallah yake? Sallan da muke na farilla, wanda rabi sallah rabi tunani, rabi sallah rabi kuma tuna wani mugunta. Wai wani ne je yaƙi, sai aka harbe shi da kifiya. Da aka dawo gida ana so a cire kifiyan, ya gagara, zafi. Sai matarsa ta kira su ta ce, ku bar shi sai in yana sallah. Sai suka je suka koma suka ɓuya. Aka kawo mishi ruwa ya alwala, da ya Allahu Akbar ya fara sallah, sai matan ta ce, ku zo ku cire. Sai suka zo suka fasa bayansa, aka cire kifiya har aka sa magani. Da ya gama sallah, can sai tuna, sai ce matarsa, yaya babu kifiyan? Ta ce kana sallah aka cire. Ce wallahi ban ji ba. Haka ba ake so mu yi sallah ba. Allah da Allah haka muke yi. Allahu Akbar. Wannan ba ƙaramin munafiki ba ne a cikin sallah kuma. Wani ka bari kawai, ni da shi wallahi a ƙasar nan sai a hankali. Kuma ai ka ce Allahu Akbar. Allah ba ka muke sallah ba? Na? Kana sallah kana shagon wani. Kana cikin masallaci amma ka shiga shago Alhaji Ibrahim, tuni kana neman bashi. Allahu Akbar, ai Alhaji Ibrahim zai bani bashi baki mai nan kuwa. Eh, Allahu Akbar, anya. To Allah dai ya maka lafiya kansa. Subuhun quddus rabbul alamin, Allahu Akbar, kana lissafi. Allahu Akbar, kai, kashe min masara ya kare. Yanzu ya zan yi ne? Anya zan samu bashin buhun masara in na je wurin wani nan? Allah, sami Allahu liman hamidahu. Wannan irin sallah muke yi. To da Allah, idan aka ce ibadan mu ne kadai zai shigar da mu aljanna, da Allah ina ibada? Sai ka yi wai ina ibada? In ka haɗa kanka da ibadan wasu, irin su Ahmadu bin Hanbali, idan dare ya yi sai ya yi nafila 300. Nafila 300 zai yi. Irin su Abu Hanifa mai mazhabar Hanafiya, ya yi shekara 40, alwalan da ya yi sallar isha'i da shi, da wannan alwala yake sallar asuba shekara 40. Ya yi alwala ya yi sallar isha'i, yana masallaci yana zaune yana ibada har ya yi sallar asuba shekara 40. To da Allah idan ka duba ibadan irin wa'annan, to kai kuma ina ibada? Ibada ya kare a surutu, ibada ya kare a raɗa, ibada ya kare a cin mutuncin mutane, ibada ya kare a yi wa wani asiri, tozarta wani, wannan akan shi kawai ta kare. To da Allah idan ya zama kai kana gani wannan sallar ne kaɗai ka riƙe, ba yawan ayyuka na ibada ne, ayyukan da ba farilla ba, nafila, azumi, sadaka, ziyara dangi. To da Allah in aka je aka yi wayi na wannan ibada ya aka yi? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibada ɗayan ku bai zai shigar da shi aljanna ba, wala ana illa bi rahmatillahi. Yace shiga aljanna rahman Allah ne. Allah ya ga dama shigar da aljanna. Shi yasa Allah ya sa ranar lahira masu ceto suna da yawa. Aboki zai ceci abokinsa. Ya gama hisabi, bai sabi Allah ba, Allah ya karɓi ayyukansa. Sai Allah ya ce to kai ma an baka kai ceto. Wataƙila ya biya kuna zaman lafiya da shi a duniya, sai ce a Allah gawa ne. Shi kenan ya cece shi. Qur'ani zai yi ceto. Iyali za ta yi ceto, ɗa zai yi ceton ubansa, uba zai yi ceton ‘ya'yansa. Muddin an zanna an yi ibada ne na tsakani da Allah. In an gama wannan ceton, sai Allah ya kawo annabawa su ma su yi ceto. An gama wasu har da wannan ɗin ba su shiga ceton ba, sai Allah ya kawo manzo Allah. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin
وكيف إذا جئنا من كل أمة وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يوم يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida.
Ya ranar tashin kiyama idan Allah ya kawo aka yi ceto aka gama, to sai Allah ya kawo manzon Allah, shine ƙarshen ceto. Zai yi ceto a wurin hisabi har ya kama hanyar wuta. Ha, wanda aka ce za a tafi da shi aljanna ga ai shi kenan. Sai manzon Allah ya je tsaya kan hanyar wuta. Irin mu nan duka an kawo za a wuce. Manzon Allah ya ce a kai, a mayar, a mayar. In ya gama sai ya je wuta, yana leƙawa, yana leƙawa, a fitar da wannan, a fitar, a kai Kausar a wanke, a mai da shi aljanna. Da zarar manzon Allah ya bar wurin, an mai da dutsen, an rufe wannan ramin wutar, to sai ya zama duka fazuqu falan nazidakum illa azaba. Yanzu kam a ɗanɗana, ba abun da Allah zai ƙara wa mutane a wurin in banda azaba. To sai ya zama baka zama da makwabcinka lafiya ba, baka ba shi haƙƙinsa ba. To ya za ka yi ranar tashin kiyama? Wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce makwabci zai ceci makwabcinsa, ko ba musulmi ba ne, ka ba shi haƙƙinsa. Ranar tashin kiyama zai yi shaidanka, ya ce, a Allah, wannan makwabcina ne, mutumin kirki ne, ya mini kaza, ya mini kaza, ya mini kaza. Amma idan makwabci ya je ranar tashin kiyama ya ba da, kai, wannan makwabci na ɗin mugun makwabci ne, baya da adalci, ya zalunce ni, to fa Allah zai hukunta. Shi yasa ma Allah ya sa kowane wuri yakan zama ya yi shaida ran tashin kiyama. Wurin nan ka zauna ka saɓi Allah, ka bauta wa Allah, duka wurin Allah zai kawo shi ran tashin kiyama ya zama shaida. Don Allah ya san ɗan adam mai yawan butulci ne, mai yawan jayayya ne. Manzo Allah ya ce ranar tashin kiyama ma ɗan adam suka yi jayayya da Allah.
يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيدينا وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون.
Ranar tashin kiyama Allah zai kame harshe, ya rufe baki, sai ya tambayi hannu, hannu e, ranar a duniya da me da me yayi? Allah ya taɓa kaza, ya yi da ni kaza, ya yi da ni kaza, ya yi da ni kaza. Sai a je kafa, to kafa ke kuma ki magana. Allah ya yi amfani da ni, ya taka, ya je wurin sabo kaza, ya je wurin sabo kaza, ya je wurin sabo kaza. Ana gama sai a ɗauko inda ka je kai sabo. Yawma izin tuhaddisu akhbaraha.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Ranar tashin kiyama Allah ya ce, yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ranar tashin Allah zai kawo wurare da ka je kai sabon, su za su zo su ba da shaida. Haka kuma wuraren da kai ibada. Shi yasa da manzo Allah ya wafati, Abdullahi Ibn Umar, ɗan Sayyidina Umar, sai aka ga yana fita, sai ya hau dokinsa, ya shirya guzurinsa, sai ya bi hanya. In ya zo ƙarƙashin itace sai ya yi nafila. In ya zo ƙarƙashin dutse a ga ya yi ibada. Sai aka tambaye shi me yasa? Ya ce, na yi makin wurare da manzon Allah ya yi ne. Ina so ni ma ran tashin kiyama idan wurin ya zo ya yi shaida annabi ya yi kaza, to ya yi shaidar ni ma na yi. Wataƙila ka saɓi Allah a gari, ka san wurare, sai ka ji zai zo ya zama shaida ran tashin kiyama. Ka tafi wurare ne ka je ka yi ibada. Wurin nan na taɓa sabon Allah a wurin, ko na taɓa yin zina a wurin, sai ka je kawai. Wataƙila hotel ne, ka kama ɗaki ka yi, sai ka zo ka ce wa mai hotel ɗin, da Allah ɗaki na ina so. A akwai mutum? A to don da babu mutum ina so gobe. Sai ka sayi ɗaki. Shi yana tsammani ka zo hutawa ne, bai sani ba ka zo ne ka zanna wurin, ka yi alwala, ka yi nafila, ka yi istighfari kamar 1111, ka karanta Qur'ani, sai ka sallame shi ka fita ka tafi. Idan wurin ya zo ya ba da shaida ka saɓi Allah, wurin kuma zai ba da shaida ka bauta wa Allah. Ka ga me? Ka samu soft landing. Wataƙila saƙon ma ya samu bai kai ibadar da kai a wurin ba. Sai Allah ya cece ka da wannan. Yana da kyau. A'a, wata majalisa ne ka je ka zauna ka yi kaza. Wani ya taɓa zuwa tambaye ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce mini, akramakallah, na ji a tafsirinka ka yi magana idan mutum ya wa mutum asiri zai mutu bayan imani. Na ce ba ni na faɗa ba, Allah ne da manzon Allah ya faɗa. Idan ma ka gane ka yi wa mutum asiri, ka haɗa shi, shi ne wani aiki, wannan ɗin ya fita ya tafi, ba a san ma inda yake ba har yau. To da Allah yanzu ya zai yi? Kuma matsalar da ya samu, yadda ya haɗa asirin ɗin ya je ya aikata ɗin, yanzu ba zai iya zuwa ya je warware wannan abun ba.
Sai na ce mishi, to bari ina zuwa, har yanzu ban je ba. To me zan gaya mishi? Allah ne ya yi asirin, bai san yadda zai yi asiri ya warware ba. Wannan kuma ya tafi ya shiga duniya, ya halaka, ‘'ya'yansa da matansa sun zanna babu, an tattara an mai da su wurin yan uwa, an sai da gidan ne, ya halaka. Yanzu bai san yadda zai je warware asirin ba. To ya zan mishi? Shi da yamma bai sani ba balle ni. To akwai shi a cikin mutane, wallahi akwai. Sai ya hana kansa bacci don wane ya mishi. Wataƙila ya ga wani da ni'ima, ya je ya ɓata don buƙatar ta biya. Sai Allah kuma sai ya biya ma. Kana buƙatar wane ya mutu ko ya haukace, to Allah sai ya haukatar da shi. Shikenan, ba shi da damuwa ka bai, to Allah ya ma. Shi kuma sai ya tafi, duk kurakuransa Allah ya gafarta mishi. Kai kuma Allah yana jiran ka ne ka zo, don za ka je dole ka, dole ka za ka je. In ka je din sai ya kama, shikenan. Sai ran tashin kiyama wanda ka haukatar din ko kace sai ka gan shi ya zo ya wuce fiu ya shiga aljanna, kai kuma ya barka ana tambayar ka. To me ribar ka? Wanda daga lokacin da ka zo za ka mutu, Azra'il zai ɗauki rai, za a kawo maka duk aikin da kai. Kamar yadda mutum ne ya yi aure, ya yi buki, ya ɗauka a kaset, an gama buki ya zo ya sa yana gani, to haka za a mara lokacin da za ka mutuwa, lokacin da za a ɗauki ran, sai an kawo ma duk aikin da kai, kana gani, kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza. Azra'il ya gama nuna maka duk aikin ka na sabo ne, sai ya ce to ba ni ranka, ba hanyar fitar da rai, sai ya zare ran da ƙarfi da abubuwa makaman zare rai. To ina riba? Duk tsananka da kai da shi, lokacin da Allah ya tashi zai abu zai yi, ba yadda kai iya. Lokacin da Allah ya tashi zai bashi abu zai bashi. Lokacin da zai karɓa kuma ba wai dabarar shi ne bashi ba, Allah sai ya karɓi abunsa. To da za ka ɗauki nauyin da ba za ka iya sauƙewa ba. Allah ya kiyaye mu. Wala tajalu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiya, ai shuraka'an fi ibadatihi, wurin bautarsa. Wa antum, wa alhali antum ku dinna kun kasance ta'lamuna, kuna sane, a annahu khaliqun, cewa shi Allah ɗin nan shi ne mai halitta. Wala yakunu ilahan, ba wani kuma Allah in ba shi ba, shi ya halicce ku, to kar ku sanya mishi wasu kishiya, ku bauta mishi shi kadai, haka Allah yake so. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله، فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum, in kun kasance, fi raibin, a cikin kokonto, ai fi shakkin, a cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, min alqur'ani, ai min indillahi, cewa wannan Qur'ani Allah ya sauke wa manzo Allah daga wurin Allah ne. Idan kuka kasance kuna kokonton cewa wannan abun ba daga wurin Allah ba ne ita Qur'ani, fatu bi suratin min misli, to ku kawo wani sura mana ko da ƙwaya ɗaya, yadda Allah ya ajiye surorinsa na Qur'ani, ku kawo mana irin wannan sura din idan za ku iya. Wad'u shuhada'akum, ku kira ai alihatakum, wannan gumakan kuɗin da kuke bautawa din, kuna ganin su ne Allah, to ai ku zo ku same su mana su taimaka muku wurin kawo wani sura ɗaya irin wannan Qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta muku ɗin nan. Min dunillahi, ay gaira Allah, wanda ba daga wurin Allah ba, mana wannan Qur'ani da manzo Allah ya kawo, ku kawo wani wanda ba shi ba. In kuntum sadiqina, idan kuka kasance abin da kuke aikatawa ɗin nan gaskiya ne, ko kuma in kuntum sadiqina fi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qalahu min indi nafsi, ma qalahu min indi nafsi. Idan kuna da shaidar cewa abin da manzo Allah yake na ba daga wurin Allah ba ne, to ku kawo wani. A'a, inda kuna da shaidar cewa abin da manzo Allah yake faɗa ɗin nan ba daga wurin Allah ba ne, daga wurinsa ne, to kuma ku kawo mana irin wannan Qur'ani din, tunda kun kasance ku Larabawa ne masu fasaha, to ku kawo mana. Fatu zalik, mana ku kawo kamar wannan. Fa in lam taf'alu,
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Wa in lam taf'alu ma zukira, idan abun da aka faɗa na ba za ku iya kawo shi ba, walan taf'alu, Allah ya ce a har abada ai ba za ku iya kawo ba, ya kawo lan na korewa har abada ko. Allah ya ce lan taf'alu, ba su taɓa iya kawo kamar ni Qur'ani ba ko da aya ɗaya ne. Fattaqun nara, Allah ya ce ku ji tsoron wuta. Allati wannan wutan din wa gudu annasu wal hijara, ai makamashin wannan wuta din al kuffaru wal hijaratu, ma'ana wuta ɗin nan mutane ne Allah zai sanya wanda suka kafirta, suka kafirce, suka ƙi bin Allah da manzon Allah. Wannan shine abincin wuta din. Wal hijaratu kuma da duwatsu, ka asnamihim, kamar wannan gumakansu da suke yi, suna sassaka duwatsu su tsayar su ce wannan shine Allah. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce wani abu yana bashi dariya in ya tuna zamanin jahiliya. Yace zamanin jahiliya zai yi tafiya, sai ya ɗauki nonon dibino sai ya yi gunki da shi, irin nono ɗin nan, sai ya saƙa gunki. Yace sai ya tafiyarsa, lokacin ibada in yayi sai ya ajiye, sai ya yi sujjada, ya yi bauta. Yace yana cikin tafiya sai guzurinsa ya ƙare, babu abinci, ga kuma Allah da ya yi da dibino. Ya ce dole fa sai ya ba wa gunki haƙuri na dibino, ya cinye dibino. Ya ce in ya tuna wannan jahilci sai dinga tafiya, wai Allah da yake bautawa kuma amma yunwa ya sa shi ya cinye Allah. Dama da dibino ya yi, sai yunwa kada ya hana shi sakar ya cinye. Ya ce idan ya tuna wani abu kuma sai ya kuka. Zamanin jahiliya ta sai idan aka haifi mace ana cewa mace talauci ne, binne ta aka yi da rai. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗansa Qasim ya rasu, Laraba suka dinga ta batara fulanu, batara fulanu. Shine sanadiyar saukan wannan sura ko inna adina kal kausara fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai Allah ya saukar mishi wannan ana kiran suratu ta'ziya, rasuwan Qasim dan manzo Allah. Don su Laraba idan ka namiji, ɗanka namiji ya rasu shikenan kai ka lalace, ka halaka. Don tsananin yadda suke su ‘ya'ya maza, ‘ya'ya mata kuma binne su ake da rai, wai talauci ne. Wai shi yasa idan ‘yan boko suka ce wai a ba wa mata 35%, da Allah akwai addini da ya ba wa mata 99% irin musulunci? Musulunci kamar 99% ya ba wa mata. Da Allah mata musulma sai ka same ta a gida tana kwance, irin lokacin ruwa zafi azumin nan, ka sa mai ruwa ya kawo ma ruwa da kyar fa sai amalanke ɗaya, sai ta shimfiɗa zaninta, ta jika ruwan, ta kawo fanka kusa da ta kwanta, kai kuma kana can cike ko cikin layin buhu kana ta haɗa gumi, kana ta zuba fiye wata a kanka tsaban zafi, ita kuma tana nan fanka yana fifita tana bacci. In ka dawo ma ka yi sallama, ka yi sallama, sai can ne sai ta ɗan ɗaga kai, ka dawo ne, sannu da dawowa, wallahi azumin ne ke bani wahala, ni da na fito kasuwa na wahala, wai ke da yake gida wai kina cewa kai azumin yau ina ko wahala. To da Allah wa su ake wa hidima? Mata. Mata ake wa hidima. Kaga mutum yana wahala, iyali ne, kana gida kana kwance, kaga kana ta kashe kuɗi kana gini ciki da falo da bayan ɗaki, kishin, sito, ka gama ginawa ka je ka ɗauko ta ka zo ka ajiye ta a gidan. Bayan ɗaki ma sai ka je ka yi, in kana da wadata ka yi shi yadda wai ka taɓa guna ma ta zanna. Da lokaci kai kaɗai ba baka yi ba, ta zo ta zanna ka mata sto. Bayan ka yi sto ɗin kuma ka tafi ka je ka nemo abin da za a zo a ajiye sto ɗin ka kawo mata. Duka wai me wa kake wa hidima? Mata. Ita yake wa hidima. To a sai shi musulunci ya ba wa mata 99%. Wallahi ka duba idan gidanka danga ne, ka yi la'akari ka gani, musamman in cikin damuna ne. Wallahi ita da ita take ƙarasar da zangan. Ita za ta hura wuta, wai makamashin wuta, sai ta je ta duba inda zanen ya fara ta ja, ta zo ta kunna. Can kuma idan wuri ya fara yin ƙofa, sai ta fara ce maka kai, kai ka baka yanzu ka duba in mutum ya tsaya tana ana ganin shi a waje.
Bayan kuma ita ta ƙone abu, kuma ka sake ka zo ka yi wannan duka, su ake wa hidima? Mata. To a sai musulunci ya ba wa mata 99%, musulunci ya ba su. Haka Ubangiji subhanahu wataala yana cewa fattaqu naral lati waquduha an-nas wal hijaratu. Ai Allah ya tanada wannan wuta din, uiddat lil kafirina. Allah ya tanadi wannan wuta din ne ay yu'azzibuna biha jumlatan musta'anafatan, ay halu yanayin wuta din Allah ya tanada shi ne ga masu sabon Allah. Duk wanda ya sabi Allah, makomarsa shine wuta. Dama Allah ya yi wuta kan yadda za a abun da yake hura wutar shine mutane da kuma me, da kuma duwatsu. Su ne Allah zai zuba a cikin wuta, su ne makamashin wuta ne. To sai wajibi dan adam ya kiyaye kansa, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, shine abun da zai fitar da shi. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana kurakurenmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.